Yau Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam daren 12 ga wata ya sauka daga cikin cikin mahaifiyansa Sayyida Amina. Annabi sallallahu alaihi wasallam, yaya halitta suka nuna a wannan ranan? An ga abin da ba a taɓa gani ba a garin Makka. A wannan ranan an ji abin da ba a taɓa ji ba a garin Makka. Wannan ranan wallahi azimi ƙwararatan ake ganin mala'iku suna saukowa. A wannan ranan, rana ne wanda dabbobi na gida suke magana baki da baki, "Marhaban bika ya Muhammadu, marhaban bika ya Muhammadu." Dabbobin daji a wannan ranan suke magana, "Marhaban bika ya Muhammadu." Kowa tana nuna farin cikinta, kowa tana nuna jin daɗinta, kowa tana nuna annashuwanta da zuwan Annabi Muhammadu. La ilaha illallahu. Amma hasara ta ƙare ga dukkanin maƙiyin manzan Allah. Nadama ta ƙare ga dukkanin maƙiyin manzan Allah. A ce dabba ta fi ka kishin Annabi, a ce dabba ta fi ka farin ciki da ranar maulidin Annabi. Yau sai gashi an samu waɗansu mutane waɗanda suka yi hasara a duniya, suka yi hasara a lahira, wai ba su da ranan baƙin ciki, ba su da ranan damuwa sai ranan 12 ga watan maulidin Annabi Muhammadu. Wannan ranan ita ce wai ranan baƙin cikin su. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Wannan wani irin hasara ne? Dabbobin daji da na cikin gari suna murna, suna kaiwa, suna komowa saboda an samu Annabi Muhammadu, saboda Annabi ya zo. Ta yaya ba za mu nuna farin cikinmu ba? Ta yaya ba za mu nuna murnanmu ba?